Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da wannan lokacin, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba, na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda godiya ta shiga ƙara jera mishi da ya ba ma dukkan irin hidimar da ya da mu ɗin. Ba komai Umma, Allah ya ƙara sauƙi. Ya faɗa yana mai takawa ya bar ɗaki riƙe da takarduna a hannun shi. Oh Allah, ashe zan yi karatu a rayuwata? Ashe ya Amin na magana haka? Yanda na ga ya zage suna ta fira da ummata, kuma duk wata kalma da zai faɗa cikin taka tsantsan da girmamawa yake yin ta, kamar yana magana da Hajiya Kubra. Murmushi na shiga saki akai-akai ina mai sauke ajiyar zuciya. Mafarki na ya kusa tabbata. Jikina ya bani mun kusa fita daga cikin halin ƙuncin da muke ciki ni da ummata. Daga nan na gama karatuna na samu aiki, zan gina mana gida. Na ɗauke umman tawa mu je can mu yi rayuwarmu. Mu ma mu ci gashin kanmu, mu rabu da takura da jarabar Hajiya Kubra. Allah na gode maka, Allah ka saka ma wannan bawa da alkhairi a rayuwar shi. Ka haɗa shi da mata ta gari da za ta kula da shi kuma ta yi haƙuri da halin Hajiya Kubra. Tashi ki naɗe dadduman nan in kin gama murnar. Ta faɗa cikin murmusawa da ke nuna zallar jin daɗinta da farin cikinta. Yunƙurawa na ina mai da rawa a fili na shiga faɗin, Umma, ai dole in yi murna, kin gama min komai, Allah ya cika mana burinmu. Ashe da rabon zan yi karatu ni ma in sami ilimi kamar yadda kowa ke samu. Murmusawa ta yi tana mai kishingiɗawa tare da faɗin, ai wannan yaro ɗan albarka ne, Allah dai ya ba mu ikon saka mashi da alkhairi kamar yadda yake mana shi da mahaifin shi. Ki kau da kuɗin nan ki mai da hankalinki ki ci abinci. Da to na bi ta ina faɗin, ni wallahi Umma na tsabar murna ma ya sa na ji na ƙoshi. Ki dai mai da hankali. Umman tawa ta bani amsa tana mai limshe idanunta, murmushi fal a fuskarta. Ta ɓangare guda kuwa, Al'amin ɗin na fita wayar mom ɗin nashi na shigowa tare da umartar shi da cewa ko me yake tabbata ya biyo jirgin yamma. Ya isa Katsina, tana son ganin shi. Shi kan mamaki ne ya shiga tambayar ta ko lafiya? Lafiya lau ta ba shi amsa tana mai datse kiran. Layin Afnan ya nema gami da tambayar ta. Ta faɗa mishi kawai dai ta ga an kira ta ne daga gidan. Amma bata san ko wane ne ba, kuma daga gani gulma aka kawo mata. Is okay. Ya faɗa yana mai katse kiran. Ganin kiran babban abokin nashi da zai kawo mishi ziyara yau ta shigo wayar shi. Amsawa ya yi cikin son kawar da zargin komai daga ran shi. Bayan sun gaisa ne yake faɗa mishi ya iso, ga shi a airport. Cewa ya jira shi, yana zuwa ɗaukar shi. Ko da ya isa ya tadda abokin nashi yana jiran shi cikin son juna da tsantsar farin ciki. Suka rungume juna suna mai mararin juna da tsantsar ƙauna ga aminan guda biyu. Ba su bar airport ɗin ba sai da ya yankar musu tiket guda biyu tare da kallon Bilal ɗin. Ya shiga faɗin, yaro, yau ƙauye za ka kwana. Ka tadda ni tafiya ta gaggawa ta taso mana. Cikin murmushi Bilal ɗin ya kai mashi ɗan ƙaramin duka a damtsen hannu. Yana mai cewa, to ya zan yi friend? Ai ko riga ka kai ni dole in kwanta, ya zan yi tunda na riga na zo. Cikin walwala da jin daɗi suka bar airport ɗin, direct gida ya wuce da shi domin ya je ya yi wanka ya huta kafin lokacin sallar azahar ta ƙarasa. Fira sosai suka shiga yi da aminin nashi da ba shi da kamar shi, kamar ba ya Amin ɗin da kuka sani ba. Har yana zolayar abokin nashi akan zancen bikin nashi da za a yi watanni ƙalilan masu zuwa, inda a nan Abuja zai auri yarinyar ya tafi da ita can. Sai da suka yi wanka suka shirya tsaf sannan suka wuce wani eatery mai bala'in kyau da tsada suka ci abinci. Sannan suka koma gida domin ƙara hutawa. Al'amin ɗin ba mai yawan yawo ba ne, in dai yana ƙasa ya fi ganewa ya zauna a gida a part ɗin nashi ya yi aiki. Yanzu ma hakan ce ta faru yayin da ya jawo laptop ɗin shi ya shiga aiki. Wannan ce ta sanya Bilal ɗin fahimtar cewa 'yan maganar sun bar kan aminin nashi, to kowace magana zai mashi fa zai yi mishi shiru ne. Har sai lokacin da ya so tamkawar, kuma baya maido da zancen da ya riga ya wuce. Wannan ɗabi'ar shi ce tun yana ƙarami, balle yanzu da ya girma. Kwanciya Bilal ɗin ya domin yana jin baccin gajiya, gashi ya ƙoshi har wani limshe ido yake yi.
Bilal ɗan gayu ne na ƙarshe, yana da hankali da tunani sosai. Duk da kasancewar shi cikin jajayen fata, hakan bai canza halin shi da mu'amalar shi ba. Wannan ce ta sanya abotarsu da Al'amin ɗin da take tun ta yarinta take daɗa ƙarko har kwanan zancen nan. Aikin shi yake cikin salo da ƙwarewa, yake sarrafa kwamfuta kamar dama can shi ne ya ƙera ta. To ai dama karatun shi kenan, kada ku manta. Kiran sallah ne ya farkar da Bilal ɗin yayin da Al'amin ɗin har ya ɗauro tashi alwalar. Bayan Bilal ya yau ne suka nufi masallaci da yake gefe ta jikin ɓari ɗaya na gidan nasu. Ƙarfe 5 daidai suka yi shirin barin garin yayin da Al'amin ɗin ya tara dukkanin ma'aikatan gidan domin bar musu jan kunne tunda za a bar gidan ba kowa sai mu kaɗai. Ni da Umma ta ce kawai ba ma wurin. Ja musu kunne sosai akan su kula da komai. Bilal ɗin na tsaye gefen shi yana ta murmusawa domin ya san abokin nashi ƙwarai da rashin son wargi, ga shi dai ya iya mu'amala da ma'aikata dama can. Sai dai shi mutum ne mai son taka tsantsan da kula. Bayan ya gama da su ne ya nemi Bilal da ya raka shi ɗakin namu domin ƙara duba jikin Umman tawa. Ƙwarai Bilal ɗin ya yi mamakin ina yake nufa haka da yake ta ratsa sashin ma'aikata haka. Sai dai bai ce komai ba, ya ci gaba da bin shi a baya har zuwa bakin ƙofar ɗakin namu da yake tsaf a share tas. Sallama suka yi yayin da Umman tawa ta ba su izinin shiga, kai tsaye suka cusa kansu cikin ɗakin namu da babu wadatar abubuwa. Miƙewa ne ga barin karanta littafin Jinnul Ashiq na Harira 'yar Fillo. Domin littafin ya tafi da hankalina, akwai tsantsar soyayya da abin al'ajabi da ban mamaki cikin shi. Ina ma ni ma zan samu wanda zai gwada min irin wannan soyayya haka. Darduma mai ɗan girma na shimfiɗa masu. Lokacin da nake ficewa a ɗakin, sam ba zan lamunci zama na wuri ɗaya da shi ba. Ƙamshin shi, idanun shi ba ƙaramin makami ba ne da kan taimaka wajen ruɗewata ba. Jikin Umman tawa ya duba, alhamdulillah sauƙi ya samu sosai. Faɗa mata ya yi tafiya ta gaggawa ta taso masu. Da fatan dai babu abin da muke buƙata. Babu, Umman tawa ta ba shi amsa sannan ta ɗora da godiya. Ta haɗa har da Bilal ɗin da tana ganin shi jefi-jefi a gidan. Amma sai a yi shekaru ma in ba Al'amin na gari ba. Har da Bilal ɗin a cewa babu komai, Allah ya ƙara sauƙi. Kusan ma za mu iya cewa Bilal ɗin ya fi gogon naku magana. Har ma da murmusawa domin yau 'yan muskilancin na a kai. Miƙewa suka yi suka bar ɗakin, tarin tambayoyi fal a cikin ran Bilal ɗin, amma ba lokacin yin su ba ne ba. Matar ta burge shi, to wace ce yarinyar da ta shimfiɗa musu darduma ta fita bayan ta gaishe su? Tsafta da ƙanshin ɗakin sun burge shi, abin ya ƙawatar da shi, matar kamar ya san ta cikin ma'aikatan gidan fa. Amma fuskar tata kamar ta ɓace mishi. Anyway, zai tambayi aminin nashi in sun natsu. Ta inda nake zaune jikin ɗan dandamalin flowers suka zo suka gifta ni, tun daga nesa na ji tahowarsu. Da ta dalilin ƙamshin ya Al'amin ɗin da ya fara isowa hancina kafin ƙarasowar tasu. Sai da kaina kawai na yi ƙasa. Har suka wuce, ban san barin garin za su yi ba, wannan ce ta sanya ban musu a dawo lafiya ba. Kuma ko da can ma ba halina ba ne yawan tamka ma maza a duk al'amuran da ba su shafe ni ba. Sai dai ina ƙara ganin girman mutumin da ya kasance mana kamar ubangida ne a gare mu. Ba mu kaɗai ba, duk wani da ya kwana ya tashi ya amsa sunan ma'aikaci a gidan. Bilal ɗin ne ma na ga kamar zai tsaya, sai kuma ya ga abokin nashi bai tsaya ba. Ya wuce kai tsaye zuwa ga motar tashi yana mai ƙwala ma Idi direba da ke can bisa kujeru da ke wajen gate. Suna fira da mai gadi. Da gudu ya taso ya wuce ta inda nake zaune, hankalin shi ma bai kai kaina ba. Ga motar ya isa, yana mai rusunawa tare da faɗin, "Gani yallaɓai." Makullin motar ya mika mishi yana faɗin, "Airport za ka kai mu, sai ka dawo da motar." To, ya ce, yayin da ya amshi makullin ya shiga mazaunin direba ɗin. Bilal ɗin ne ya shiga gidan gaba yayin da Al'amin ɗin ya shiga gidan baya. Shiru ya ratsa motar in ka ɗauke AC da ke yin aikinta a hankali a hankali. Ba a jira tashin motar tasu ba. Ban jira tashin motar tasu ba, na miƙe a hankali cikin salon tafiyar tawa. Na nufi sashin namu. Ta gefen idanu ya bi ta da kallo yayin da suke ficewa daga cikin katafaren gidan nasu. Shi ko Bilal juyawa ya yi ya bi ta da kallo har suka fice, yana kisima abubuwa da yawa a ransa. Ƙarfe 5:30 jirgin nasu ya ɗaga zuwa Kaduna, daga can za a zo ɗaukar su domin Ya ma mom ɗin tashi waya tun ƙarfe 4 da ta turo driver ya ɗauke su. 6 da wani abu suka isa, sun tadda driver na jiran su, babu wata wata suka nufo gidan nasu kai tsaye. Da yake lafiyayyar mota ce, sai gashi bayan isha'i da kaɗan sun isa state ɗin tasu. Ta hauhuwa, Katsinan ta Dikko kenan. Garin Tudu ɗan Marna, ɗakin kara, kunya gare mu ba dai tsoro ba. Mama Zuwaira ta yi murna da zuwan jikokin nata. Matsalar Al'amin ɗin da Bilal dama ta kwana biyu ba ta ga Bilal ɗin ba saboda ba yawan zuwa yake yi ba. Family ɗin shi duka suna can ƙasar, har ma da kakar tashi mace tunda namijin ya rasu. Ai kuwa babu wata wata ta sanya masu aikin da suka shirya musu teburin cin abinci kala-kala. Duk da cewa da suke yi sai sun yi wanka sun huta, hakan bai sa ta ƙyale su ba. Jikin tsufa ya kama ta, dole su lallaɓa ta, haka suka ɗan yayyafi ta sama-sama. Suka tashi. Shi Al'amin ɗin ma ya fi shan kofi da salak ɗin da ya ji ƙuli-ƙuli. Kun san gidan tsaffi, ko da me 'ya'yansu za su zama, sun fi son abincinsu na gargajiya da muhallinsu na gado. Da yake shi Al'amin a nan gidan Alhaji Isuhun yake da part, wannan ce ta sanya ba su haɗu da sauran 'yan uwan nashi da iyayen ba. Sai dai zuwa safe. Bayan sun gama komai ne na al'adar kwanciya a ɗakin da yake mallakin Al'amin ɗin, suka kwanta domin gajiya ta dabaibaye su. Na zaman mota ga doguwar tafiya a cewar su. Bilal ɗin ne ya gyara murya yana daga kwance gefen gadon, hakan ce ta sanya Al'amin ɗin miƙewa zaune. Yana mai fuskantar abokin nashi da yake haɗe da miƙewa zaune shi ma. Nutsuwar da ya ga yayi ce ta sanya shi gane cewa magana mai muhimmanci ce. Hakan ce ta sanya shi tattara dukkan nutsuwar shi shi ma akan abokin nashi. Bros, ina so mu yi wata magana da tun ɗazu nake son in yi maka ita, amma na zaɓi nan ne saboda na ga ya fi dacewa mu yi ta a nutse. Ehem, ina jin ka friend, faɗa min menene kake son ji da baka san shi tattare da ni ba. Alamin ɗin ya faɗa yana mai gyara zaman shi gami da jingina bayan shi da makarin gadon. Bilal ɗin ne ya gyara zaman shi daga kan gadon sa ne ya ci gaba da faɗin, ina so ne in san wace ce matar nan da muka shiga ɗazu. Sashin ma'aikatan gidanku muka dubo. Kuma wace ce yarinyar da muka tadda a ɗakin, menene alaƙar su? Da kallo Alamin ɗin ya bi shi na tsawon mintuna 2, ganin abokin nashi na so ya ɗauko mishi dogon labari, gashi shi kuma bacci yake ji. Ganin da ya abokin nashi ya shiga koma ta tunani ne ya sanya shi sake faɗin, ka yi haƙuri fa idan na shiga hurumin da ba nawa ba. Amma matar ta burge ni iya matuƙa, sannan ban san dalilin barin yarinyar ɗakin ba lokacin da muka shiga. Alamin ne ya gimtsa fuska ya fesa lokacin da yake zamewa ya kwanta a kan bayan shi yana rigingine yana kallon POP ɗin da ke liƙe a saman ɗakin da aka ƙawata da fitila masu matuƙar kyau. Sai dai a kashe suke saboda dare ya yi, bacci suke so su yi. Hannun shi duka biyu ya sa ya tallafo kanshi da su ya yi matashi lokaci ɗaya yana mai lumshe ido. Cikin sanyin halin shi na miskilai a hankali ya buɗe bakin shi ya shiga furta, "Friend, bacci nake ji, mun bar maganar nan zuwa safe. Ni yanzu tunanina ya fi karkata akan dalilin da ya sanya Umma ta kira ni cikin gaggawa." Bilal ɗin ne ya sauke dukkan ƙafafun nashi ƙasa daga kan gadon yana mai cewa, "Okay, as you wish bros, amma ka sani na san halinka, baka komawa kan magana muddin aka yi ta ta wuce kenan. Na lura baka son faɗa min ne. Ina mai baka haƙuri akan shiga al'amuranka daidai, duk da na lura kana taka tsantsan." Daga haka ya miƙe gami da shigewa toilet ɗin da yake ta cikin ɗakin. Tunani da tarabbabi ya sanya Al'amin ɗin ciki. Ya sanya Al'amin ɗin a ciki, tabbas bai kyauta ma aminin nashi ba. Ya so kanshi da yawa. Babu abin da suke ɓoye ma juna, abokan shawarar juna ne, kowane hali ɗaya ya shiga suna taruwa ne su warware matsalarsu a tare. Me Bilal ɗin ke son sani, shi ma bai san ita ɗin ko wace ce ba, bai san Umman Suhan ɗin ba. Kamar yadda ita ma kanta ɗaya bata san kanta da ko ita wace ce ba. Bilal ɗin ne ya fito yana tsane fuskar shi da ɗan ƙaramin towel yayin da ya isa ga 'yar ƙaramar hangar kusa da mirror ɗin da ya mamaye kusan rabin bango. Ya maƙale shi can ya taka a hankali ya isa gadon. Gami da kwanciya ya ja blanket ɗin shi mai taushi ya lulluɓe kusan rabin jikin shi. Suhan Umma Maryama. Abin da Al'amin ɗin ya faɗa kenan, sound so husky, hakan ce ta sanya Bilal ɗin ɗan lamo yana sauraren shi. Yayin da ya tsammani ma bacci ya kwashe shi, domin a yayin da ya tafi ya bar shi a haka ya dawo ya iske shi.
Da alama ma ko motsin kirki bai yi ba. Juyowa yana mai fuskantar Al'amin ɗin daga kwance. Ni ma ban san ɗin ko su su wane ne ba, Al'amin ɗin ya ci gaba da magana ba tare da ya jira cewar Bilal ɗin komai ba. To shi ɗin ma bai yi niyyar tamkawar ba saboda ya san halin aminin nashi sarai. Shekararsu kusan 17 a gidan namu, wannan bai sa an san ko daga ina take ba. Tare da yarinyar da ke hannunta da take iƙirarin ita ce ta haife ta. Sai dai sanin wane ne mahaifiyar yarinyar, daga ina suke, shi ne wannan sai ita Umma. Ciwon da kaga mahaifiyar yarinyar na yi, mom ɗinta ce sanadi. Wannan ce ta sa kaga ina ba su kulawa, sai dai ina ba su kulawa daidai gwargwado. Daga nan ya kwashe komai da ya sani ya faɗa ma Bilal ɗin na dangane da rayuwar su Swan ɗin. Sannan ya ɗora da faɗin ba ta so a taimaka musu ne, ko alama ban san menene matsalar tata da hakan ba. Na sha yunƙurin taimakonta tana dakatar da ni. Abin da na lura da shi ma dukkan ma'aikatan gidan matsalar matan su ma suna nuna musu wariya da kyararsu, amma hali irin na Umma da take da haƙuri da tawakkali, hakan bai nuna wata damuwa ko gazawa ko da a fuskarta ne kuwa. Yanzu ma da ta amince da maganar karatun yarinyar sai da aka kai ruwa rana sannan. Kuma ta gargaɗe ni da ɓoye duk wani taimako da zan musu dangane da karatun yarinyar. Ga dukkan alamu mahaifiyata ita ce babbar matsalar matar a gidan. Dakatar da shi Bilal ɗin ya gami da tambayar shi, yarinyar fa? Na ga kamar ba ta son mu'amalantar kowa a gidan. A yadda na lura ko mutane ma kamar ba ta shiga. Ka duba tun daga gaisuwar da ta yi mana ba ta ƙara tankawa ba, duk da a gaban idonta muka gifta ta inda take zaune, ƙarshe ma miƙewa ta yi ta koma cikin sashin nasu. Wannan karan Al'amin ne ya kalli Bilal ɗin ido cikin ido sannan ya shiga faɗin, oho mata, ita wannan haka take. Ban cika kula da al'amuranta ba, amma zan iya ce maka irin tarbiyyar da mahaifiyar tata ta bata kenan. Ba ta sakin jiki da kowa in ba mahaifiyarta ba. Hakan ya samo asali ne daga wariya da kyara daga sauran 'yan uwan nasu ma'aikata. Ya faɗa yana mai ɗan taɓe bakin shi sannan ya juya ya gyara kwanciyar shi gami da karanta addu'ar barci. Ganin hakan da Bilal ɗin ya yi, sam ba zai ƙara tankawa ba kenan. Ya kuma wuce da maganar kenan. Shiru ya shi ma yana mai hangen bayan kan Al'amin ɗin da suma ta kwanta mishi luf abin shi. Abinka da farar fata sai kamar wani ba'indi. Ta cikin hasken dim light ɗin da suka sanya mai ɗan duhu sosai, kalar shuɗiya. Shiru ɗakin yayi in ban da AC da ke aikinta a hankali a hankali, sai kuma Bilal ɗin da ke ta saƙa da warwara. Idanun shi ƙyam a kan murɗaɗɗen abokin nashi. Da tuni bacci ya yi awon gaba da shi, yana ta sauke numfashi a hankali a hankali. Shi ma dai a haka baccin ya kwashe shi. Washe gari duk suka haɗu a nan cikin gidan. Alhaji Isuhun da duka nan suke karyawa. Da duka nan suke karyawa da iyalan 'ya'yan nasu guda biyu, wato Yaya Auwalu da Alhaji Mustapha ɗan Bulan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.